الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya ba mu damar haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 8 ga watan Safar a shekara ta 1443 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 16 ga watan tara a shekara ta 2021 na lissafin miladiya. A wannan yini, kamar da muka saba, karatunmu na littafin Umdatul Ahkam na Sheikh Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhinsa Ihkamul Ahkam na Malam Ibnu Daqiq al-Eid rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. A yau darasinmu na 294 za mu tashi a babu hurmati Makkata a Kitabul Hajj, babi da yake magana akan alfarma da kuma haramcin abubuwa da ba su dace ba a Makka, ma'ana mai da garin Makka a matsayin gari mai daraja, mai alfarmar da aka hana abubuwa domin kar a keta matsayin garin. Wannan dai shine abin da wannan babi ke nufi. Kuma hadithin da malam ya kawo, musamman wannan na farko, hadithin Abu Shuraih al-Khuzai, wanda shine hadithi na farko a ciki, lalle yana nuna matsayin Makka da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta a matsayin gari mai daraja, kamar da za mu zo mu bayani insha Allah. Amma kamar da aka saba, mu fara karanta nassin hadithin kamar yadda yake a cikin wannan littafi. Ina malam yayi ne zama biyu baya nan ko? To bismillah. الحديث الأول هو نعم.
والسلام على رسول الله. الحديث الأول عن أبي شريح خويلد بن عمرو الخزاعي العدوي رضي الله عنه أنه قال لعمرو بن سعيد بن العاص وهو يبعث البعوث إلى مكة: ائذن لي أيها الأمير أن أحدثك قولا قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم على غد من يوم الفتح. فسمعته أذناي ووعاه قلبي وأبصرت عيناي.
وأبصرته
وأبصرته عيناي حين تكلم به. أنه حمد الله وأثنى عليه. ثم قال: إن مكة حرمها الله تعالى ولم يحرمها الناس، فلا يحل لامرئ
ولا يحل لامرئ يؤمن
يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك بها دما.
يسفك.
أن يسفك بها
دما. نعم.
ولا يعضد بها شجرا.
فإن أحد
أحد ترخص بقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا إن الله قد أذن لرسوله ولم يؤذن لكم.
ولم يأذن.
ولم يؤذن.
ولم يأذن لكم. نعم.
ولم يأذن لكم، وإنما أذن لي ساعة من نهار. وقد عادت حرمتها اليوم كحرمتها بالأمس. فليبلغ
فليبلغ الشاهد.
الشاهد غائط.
Na'am.
نعم.
Faƙila li Abi Shuraihin. So kake kare? Faƙila li Abi Shuraihin. Yawwa, na'am, da ɗan saura kaɗan.
ما كان لك. قال: أنا أعلم بذلك منك يا أبا شريح.
نعم. نعم.
إن الحرم لا يعيد عاصيا.
نعم.
ولا فر بدم.
ولا فارا بدم. نعم. بخربة. نعم. طيب، يكفي. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، يسر الله أمركم. طيب، wannan hadithi kamar da muka ji, hadithin Abu Shuraihin Khuwailid ibn Amrin al-Khuzai radiyallahu anhu, ɗaya ne daga cikin hadithai da suke nuna matsayin garin Makka. Garin Makka gari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, ya fifita shi a kan sauran garuruwan duniya baki ɗaya. Wannan kuma addini ne, ɓangare ne na addinin Musulunci, ƙudurtar wannan abin da Allah Maɗaukaki ya fifita kuma yake so, ka yadda da hakan, tunda Allah Maɗauki ya fifita kuma yana son wannan gari, to wajibi ne akan kowane musulmi ya so kuma ya fifita wannan gari sama da kowane gari. A hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana da dama, dama babu wani abu da za a iya cewa bai halatta ya yi shi ba, babu. Kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar dai ba mu labari Suratul Qasas, wa rabbuka ya khuluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Ubangijinka shine ke halitta kuma ya zaɓi abin da ya so a cikin halitta. Yufaddilu amkinatan ala ghairiha kama yufaddilu al-ashkhas ba'daha ala ba'd ko ba'daha ala ba'd. Allah Maɗaukaki yana fifita wasu wurare akan wasu wurare kamar yadda yakan fifita mutane sashen su akan sashe, kamar yadda ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fifita shi akan sauran jinsin ɗan adam da aljani da halitta baki ɗaya. To haka nan kuma yana zaɓar wasu wurare ya fifita wannan gari akan wannan gari. Kuma wannan baya nufin a wani abu na ƙasƙanta wani garin, amma dai tunda Allah ya zaɓi wani garin ya faɗa, to yana daga cikin aƙida mai kyau, wajibi musulmi ma ya ƙudurci haka ɗin. Allah maɗauki har rantsuwa ya yi da wannan gari na Makka, kuma kowa ya sani cewa duk abin da Allah ya rantse da shi alama ce ta girman wannan abu. La uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad. Bi hadhal balad ɗin nan ba wani gari ba ne kuma banda Makka. Ma'ana ba sai na yi rantsuwa ba, ma'ana ana nufin rantsuwa ce Allah yake yi da wannan gari, alhali kana cikin zaune a wannan gari. Yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga nan da fifita garin, da fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa da darajarsa duk ya bayyana. Sannan kuma yadda Allah maɗauki ke faɗi a suratu Ali Imran, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Awwala baitin, ɗaki na farko da aka sanya shi a bayan ƙasa tun farkon halitta, ɗakin farko a bayan ƙasa ga baki ɗaya shine ɗakin Ka'aba, ginin farko. Wannan in ba mai halitta ba, ba mai iya baka wannan labarin ko? Kuma shi ya faɗa cikin Alƙur'ani, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata.
Bakka ana nufin Makka, ɗaya ne daga cikin sunayen, ko in ce ɗaya ce daga cikin hanyoyin faɗin sunan wannan gari, ko a ce Makka ko a ce Bakka, tun daga shi nassin Alƙur'ani haka yanzu. Abu Dharrin Al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana an awwali masjidin wudi'a fil ard, yace wannan masallaci ne aka fara ginawa a duniya baki ɗaya, a bayan ƙasa duka, tunda Allah ya duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace al-masjidul haram, shine wannan masallaci na Ka'aba. To ne ce masa thumma ayyu, sannan sai wanne? Qala, sai ce al-masjidul aqsa, shine masjidul aqsa da yake a Falastin. Har ya tambaye shi kan bainahuma, shekara nawa ne tsakaninsu? Yace 40 aman, shekara 40 tsakanin ginin Ka'aba da ginin a Baitul Maqdis. Malam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin Zadul Ma'ad yake cewa wani wanda bai fahimci wannan hadithin ba ya ɗauki cewa akwai ishkali, wato akwai rikici a wannan hadithi, tunda an ce masallacin Ka'aba tsakaninsa da Baitul Maqdis shekara 40, ga shi kuwa tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Dawuda ko Annabi Sulaiman kai, da ake cewa shine ya gina bai abin nan Masjidil Aqsa, ai ya fi zancen shekara 40. Shine Malam Ibn Qayyim ke cewa ai babu wanda ya faɗi cewa Annabi Sulaiman shine ya fara gina Al-Masjidil Aqsa, tajdidinsa yayi, ma'ana sabunta ginin yayi. Amma asalin ginin farko Yaqub ibn Ishaq shine ya fara gina Al-Masjidil Aqsa bayan Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba da shi da Annabi Ismail. Ga kuma tsakanin nasu ni da dama wane ne Yaqub ibn Ishaq? Yaqub shine Isra'il ko kuma jika ne na Annabi Ibrahim, domin Annabi Ibrahim shi ya haifi Ishaqa, kafin shi ya haifi Ismail. To Ishaqa shi ya haifi Yaqubu, Yaqubun dama shi ake cewa Isra'ila, Annabi Yaqub wani sunan ne nasa da ake cewa Banu Isra'ila, ana nufin Banu Yaqub, ‘ya'yan Annabi Yaqub. To shi ne ya gina Baitul Maqdis, masallacin Al-Aqsa, tsakaninsu kuma kwana 40, shekara kai shekara 40, 40 aman, na'am, kamar yadda yake a wannan hadisi ɗin. Haka wannan yana nuna maka matsayi da daraja na wannan ɗaki, cewa shine ɗakin farko, shine masallacin farko a bayan ƙasa. A musulunci zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-islamul khas, kun san akwai al-islamul am da kuma al-islamul khas. Al-islamul am shine dinul anbiya'i, addinin annabawa baki ɗayansu, tun daga Annabi Adam har zuwa sauran annabawa, babu wani annabi da ya zo da wani addini wanda ba sunansa musulunci ba. Duk annabawa sunan addininsu me? Musulunci, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aka ce al-islamul khas shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na ƙarshe. To a cikin zuwan bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallaci da aka fara ginawa shine masallacin Quba. An gane, a masallaci na Quba, banda ɗakin Ka'aba da al-Masjidil Haram. Lokacin da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira aka kafa daula ta musulunci, to masallacin Quba shi aka fara ginawa tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina ya gina masallacinsa, shine Masjidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. To dai zancen wannan masallaci muke na Ka'aba. Wannan hadithi na Abu Dharrin muttafaqun alaihi, shi ma hadithi ne Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Sannan abin da ke ƙara nuna mana falalar wannan gari na Makka, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa'idi narko Ga duk wanda ya yi nufin yin wata ɓarna ma a cikinsa. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Wanda ya nufi kawai, ya ƙudurci, ya yi azama a zuciyarsa zai je ya yi ɓarna, to wannan ɗin kawai ya ishe shi a ɗanɗana masa azaba ko bai je ya yi ba. Kaga babu inda aka faɗa wa irin wannan a dangane da aikata laifi. A ko ina mutum yake, in yi niyyar laifi sai ya fasa, ya tuba, Allah maɗauki zai ba shi ma lada saboda ya fasa. Kun ga wannan yana nuna mana dai muhimmanci da kuma girman wannan gari na Makka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sanya wannan gari mathabatan linnasi. Wa iz ja'alna al-baita mathabatan linnasi. Me ma'anan mathaba? Al-makanu alladhi yathubu ilayhi an-nasu, wurin da mutane suke tattara ake zuwa, kuma hankalin kowa yana can, shi dai ya je ya je. Duk musulmi a duniya burinsa shine ya je wannan wuri. Ai kowa yana so ko? Duk musulmi za a gan shi sha'awarsa ya je ɗakin Ka'aba. Kuma ka tambayi kowa da ya fara zuwa, daga ran da ya fara zuwa, intiba'insa, farkon abin da ya ji da ya ga ɗakin Ka'aba, kowa da irin experience ɗinsa da abin da zai gaya maka, saboda kwarjinin da wannan wuri yake da shi. Babu wani wuri da yake da wannan irin matsayi a zuciyar musulmi baki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya kira Makka da sunan Ummul Qura. Wannan shi ma na nuna darajarta. Ummul Qura, litunzira Ummul Qura wa man haulaha, don ka gargaɗi Ummul Qura. Me ma'ana Ummul Qura? Uwar sauran birane, duk wata alƙarya, duk wani birni, to Maka ita ce sama da ita. In ji wa? Ji Allah. Baka isa ka ce ba haka ba ne. Ƙila a duniyanci wani wurin ya kai maka, ya fi maka a duniyanci da wani abu, amma matsayi a gurin Ubangiji to ita ce sama da kowanne gari. Allah maɗauki ya sanya Maka har yanzu a matsayin alƙibla ga kowanne musulmi. In dai mutum musulmi ne kuma zai yi sallah, to ba dama ya kalli wata alƙibla in ba wadda take ɗakin Ka'aba a Makka ba. Kowa nan zai kalla ya ce Allahu Akbar, ya bauta wa Allah, ba ya bauta wa ɗakin Ka'aba ba, a'a, ya bauta wa Ubangijin ɗakin Ka'aba. Allah maɗauki ya sanya mana ɗakin Ka'aba ne a matsayin alƙibla, shi ya faɗa: wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Shikenan, shari'a a nan take. Duk inda kake ka juyar da fuskarka ka fuskanci almasjidil haram. Kuma wannan sanya ta a matsayin alƙibla ɗin ya nuna wani ƙarin matsayi har yanzu, bayan a kalli wurin ai sallah, kuma an hana a fuskanci wurin da wani mummunan abu. Ka fuskanci wurin hatta bayan gida, in mutum zai je bayan gida a jeji, a gun wasu malamai hadda maganar ko da a banɗaki ne, mutum kada ya sanya bayan gidansa yana kallon alƙibla. Idza ataytumul gha'ita fala tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha walakin sharriqu aw gharribu. A kun san wannan hadisi. Idan kun zo biyan buƙatar ku ta tsuguno, to kada ku fuskanci alƙibla, kada kuma ku juya mata baya. Amma me za ku yi? Ku kalli tsakanin nan. Da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana a Madina, sai ce walakin sharriqu aw gharribu, ko dai ku kalli gabas ko yamma, domin alƙiblar a Madina ita ce kudu. To idan ku za a kalli kudu, ai kaga an kalli alƙibla. To tunda an ce kar ka kalli alƙibla, kar kuma ka juya mata baya, ma'ana kar ka juya ka kalli arewa in a Madina kake, me za ka yi kenan? Ko ka kalli gabas ko yamma. Mu kuma nan da muke alƙiblar mu ita ce gabas ɗin, to sai ya zama me za ka kalla? Kudu ko arewa. An fahimta? Wannan duka yana nuna maka darajar wannan gari. Shi yasa a tarihi malamai sun bayyana cewa wannan gari Tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara gina wannan ɗaki a cikinsa, to bai taɓa faɗawa hannun kafirai ba a tarihi. Tun da Allah Maɗaukaki ya kawo musuluncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to bai shiga hannun kafirai ba. Da can yana hannun mushrikai a Makka, jahiliya suna kula da shi, amma su ma kun ga ba waɗanda suke wulaƙanta ɗakin ba ne, a'a, suna girmama ɗakin ne. Kowa san ƙisar ginin ɗakin Ka'aba da yadda da yake har ruwa ya zo ya rusa, aka sake ginawa zamanin kafin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin yana nan da mushrikai suka tashi za su sake ginin, suka tattara kuɗi har aka ɗora wa kowa da zai kawo taimako kada ya kawo daga kuɗin haram, ba kuɗin riba, duk abubuwa da yake zalunci ne, to kar a kawo wannan kuɗin a taimaka. Iya abin da ya ishe su kuma shine suka gina inda kuke ganin ɗakin Ka'aba a yanzu. Ba a samu damar shigar da hijir da ake cewa hijir Ismail ba, wannan hijir da ke gefe. Ai kun san, ina jin a nan ma mun yi maganar lokacin da muka yi maganar farkon wannan babi, ko in ce Kitabul Hajji. To a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har shi ne ya raba gardamar wane ne zai ɗauki Alhajar al-Aswad ya ɗora daga cikin ƙabilun Larabawa, yasa suka haɗa hannayensu suka ɗauka suka ɗora. Kun ga dai wannan ya nuna ko da waɗancan mutane a zamanin can mushrikai ne, amma masu girmama ɗakin ne. To kuma tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama Allah mai da shi annabi, kuma Makka ta dawo ƙarƙashinsa, aka yi Fathu Makka. To tun daga wannan lokaci wannan ɗaki ya zama a hannun musulmi har zuwa yau. Cikin tsarewar Allah wannan wuri ba a taɓa masa mulkin mallaka ba inda ake wa sauran ƙasashen duniya har yau. Muna ayi mana mulkin mallaka ko? Bature ya zo ya ture mulkinmu da ikon da muke da shi bayan zuwan Shehu Usmanu Dan Fodiyo, aka yaƙe mu, aka danne mu, muka koma hannun Bature. To amma su wannan wuri har yau ba a taɓa yin wanda ba musulmi ba ya ci nasara akan wannan wuri. Wannan kuma duka tsarewa ce daga ina? Daga Allah take. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙare tsare wannan wuri, duk wanda zai kawo masa fitina Allah ya maganinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan gari mai aminci, ya faɗi wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan ɗaki, ya shiga wannan masallaci, to amintacce ne, an hana zub da jininsa, an hana taɓa shi, kar a yi masa komai. Babu wurin da ya kai wannan wuri aminci. Allah maɗauki kuma yana faɗi har yanzu, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shin ba sa gani ne su Larabawa cewa mun sanya musu harami amintacce, gini tsararre, ga mutane a kewayensu duk ana musu ɗauki ɗaiɗai, yau a gama da wannan al'umma, gobe a gama da wannan al'umma, amma Allah ya tsare su, suna nan cikin wato tsarewar Allah. Haka duk wannan yana nuna kulawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa wannan wuri. Manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana ya kalli Makka lokacin da zai hijira, ya juyo ya kalli Makka, ya yi rantsuwa, ya ce wallahi innaki la khairu ardillah. Ya kalli Makka ya ce wallahi na rantse cewa wannan gari na Makka shine khairu ardillahi, a bayan ƙasa, wannan ƙasa ta Ubangiji, to babu inda ya kai Maka alheri da daraja a wurin Ubangiji. Wa ahabbu ardillah ilai, kuma a wurin Allah wannan wurin shine mafi soyuwa a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai ce walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, yace wallahi ba dan fidda ni aka yi a tilas ba, to da ba zan fita ba.
Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Maka yake gaya mata. Wannan malamai suna kafa hujja da shi a matsayin dalilai da suke nuna a halaccin mutum ya so ƙasarsa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama garinsu, mahaifarsa ita ce Makka. To ga irin abin da ya faɗa dangane da Makka. Har lokacin da ya yi hijira, wani in ya je Maka ya dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tambaye shi, yaya Maka, ya wuri kaza, ya wuri kaza, irin da yadda mutum ke tambaya akan wani wuri da ya sani kuma ya rayu a cikinsa saboda darajarsa da ƙimarsa. To wannan dai kaɗan ne daga cikin falaloli da darajoji da Allah ya yi wannan wuri. Kuma kamar da na ambata, ɓangare ne na addini san wannan wuri, tun da dai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa ba inda Allah yake so a bayan ƙasar nan irin wannan wuri. Ai ko bai kamata ka yi hannun riga da abin da Allah yake so ba. Wajibi akan musulmi ya so wannan wuri, ya so wannan ƙasa, ya roƙi Allah Maɗaukaki ya dawwamar mata da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara dawwamar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Makka da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya da duniyar mu baki ɗaya. Mu koma wannan hadisi, shine hadisin farko a wannan babi, babu hurmati Makka. Malami sai an Abi Shuraihin, daga Abu Shuraih Khuwailid ibn Amrin al-Khuzai al-Adawi radiyallahu an. Wannan bawan Allah sunansa kenan Abu Shuraihin, alkunyarsa, sunan kuma Khuwailid ibn Amrin. Kasancewar cewar an ce wannan al'adawi ne, wasu malamai suna cewa dangana shi zuwa ga kabila Adawi ko Adi daga shi Malam Abdulgani al-Maqdisi ne mai Umdatul Ahkam. Amma a cikin Bukhari da Muslim da ne asalin hadisin yake, babu ambatan al'adawi, amma dai Khuza'i ne shi yadda ya zo a Kitabul Ilm. Na'am, kabila ne Khuza'i, sunan kabila ce. Haka nan Adi din ma sunan kabila ne, ko in ce Adawi. Wannan tasmiya din kamar da muka ji baya cikin sahihai. Abin da ke cikin Sahihi al-Bukhari, Kitabul Ilm, an Abi Shuraihin kawai haka yake, an Abi Shuraihin haka yake a Bukhari a Kitabul Ilm. A Kitabul Hajji da kuma Al-Maghazi, a nan ma al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Amma a can haka nan a Sahihi Muslim cewa yayi an Abi Shuraihin al-Khuzai, an Abi Shuraihin. Shine har Ibn Hajar al-Asqalani ke cewa ai abin nan kai ya zo a Sahihi Muslim an Abi Shuraihin al-Adawi. Haka a wata riwayar ko a Magazi da Kitabul Hajj, shine Ibn Hajar yake cewa haka ya zo an ambaci Adawi a nan, amma kuskure ne. Ya ce shi ba ɗan ƙabilar Banu Adiyin ba ne, Huza'i ne dai, amma ba ɗan ƙabilar a Banu Adi ba ne. Ya yi maganganu dai masu yawa akan haka shi Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani akan wannan. To shi wannan bawan Allah a Khuwailid ibn Amrin sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shekara ta 68 na hijira ya rasu, shekara ta 68 da hijira. Ana kuma ce masa Alka'abi saboda ya fito daga Bani Ka'ab ibn Rabi'a ibn Luhai, wanda batsan ne daga ƙabilan Khuza'a. Duk wannan Ibn Hajar ne ya faɗa in ka koma cikin sharhin wannan hadisi. To shi yake ba da labari annahu qala li Amr ibn Sa'id ibn al-As, ya ce wa Amr ibn Sa'id ibn al-As. Shi kuma Amr ibn Sa'id shine ibn al-As ibn Sa'id ibn al-As ibn Umayya al-Qurashi al-Umawi. Ana kiransa al-Ashdaq, laƙabinsa al-Ashdaq. Ba sahabi ba ne shi kuma baya kuma cikin attabi'ina lahum bi ihsan, kamar da al-Hafiz Ibn Hajar ya ambata. Shi amiri ne a Makka, da shi ne shugaba a Makka a zamanin Yazid ibn Muawiya. Shi ya tura a matsayin shugaba a garin Madina, kai ba Makka ba, a garin Madina. Shi ne shugaba a garin Madina zamanin Yazid ibn Muawiya. To lokacin ne ai kun sani aka yi fitina tsakanin Yazid ibn Muawiya da kuma Abdullahi ibn Zubair da yake shugabanci a Makka, ya ƙi yadda da shugabancin Yazid. Ai kun san wannan. A Makka lokacin Abdullahi ibn Zubair ya ja daga, ya ƙi sallama wa shugabancin Yazidu, kamar yadda mutane daga Kufa suka aiko wa Husaini radiyallahu ta'ala anhu, ɗan gidan Ali, cewa ya taho za su ture shugabancin Yazidu su bashi, wanda ya haifar da wannan tafiyar da har ta sabbaba aka kashe shi a Karbala. A duk kun san wannan kissar. To a lokacin da ake wannan abun, lokacin kuma ana jan daga da shi Abdullahi ibn Zubair a Makka, to shi wannan shugaban na Madina shine Amr ibn Sa'id ibn al-As, ya tattara tawaga ta mayaka zai tura ta Maka domin a yaƙi Abdullahi ibn Zubair. To a lokacin ne wannan zance ya taso. An fahimci abin? Sababin hadithin shine wannan. Ya tura tawaga ta mayaka za su je Maka domin su yaƙi Abdullahi ibn Zubair. Kun ga kenan za a yi me za a yi a Maka? Za a yi yaƙi. To da wannan zance ya taso shine shi Abu Shuraihin, wanda shi sahabi ne, Huwailid ibn Amri, ya zo wurin shi wannan shugaba Amr ibn Sa'id wanne ibn al-As, wanda shi kuma kunji ba sahabi ba ne, bal ya dai zauna da sahabbai. Amma Ibn Hajar abin da yake nufi da baya cikin attabi'ina lahum bi ihsan, ma'ana yana nufin baya cikin na ƙwarai ta ɓangaren addini, ba ana nufin bai zauna da sahabbai ba, in ji Ibn Hajar. To shine sai ya zo, mu koma farkon hadisin, ya ce qala li Amr ibn Sa'id ibn al-As. Shi wannan sahabi Huwailid ibn Amr Abu Shuraihin ya ce wa Amr ibn Sa'id ibn al-As, wa huwa yab'athu al-bu'uth ila Makkata, yayin da yake tada tawaga ta mayaka da za su je Makka, yace i'dhan li ayyuhal amir, ya kai al'amiru, ya kai wannan shugaba, ba ni izini, kamar ya ce ranka ya daɗe, ina neman ka ba ni izini, an uhaddithaka qawlan, ka bani izinin in baka labarin wani hadisi, qama bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, alghada min yawmil fath, washe garin fathu Makka, shine alghada min yawmil fath, ma'ana an yi fathu Makka jiya, to yau shine ma'ana alghada min yawmil fath, washe garin fathu Makka. Ai kun san fathu Makka a shekara ta nawa aka yi? Na takwas, yawwa, shekara ta 8 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya shiga Makka, aka halatta masa ita yini guda, shine zai zo ma a wannan hadisin. Kuma tun daga nan aka haramta ta, tun da ta zama garin musulunci, aka daina shirka, aka ruguza gumakan da ke Ka'aba da duk gumakan da ke cikin garin Makka a zamanin manzo Allah, ya zama Makka ta dawo gari na musulunci 100%. To tun daga ranar ta zama haramun wani ya je ya yaƙi a cikinta saboda wannan alfarma. Kun ga ashe wannan shine dalilin ma kawo wannan hadisi a wannan mahalli.
Domin an tada mayaƙa ne za su je Makka su yaƙi wane? Abdullahi bin Zubair, wanda dama ya suturce da ɗakin Ka'aba, ya ɓuya a nan da shi da mutanensa, wanda bayan Yazidu ma an kashe shi, bayan kisan Husaini da ya jawo fitinar da ta faru, har su wannan Muhtar ibn Abi Ubaidin al-Thaqafi suka bi suka kakkashe duk wanda yake da hannu a kisan Husaini. To bayan wannan Abdullahi ibn Zubair yana nan a Makka a matsayin shine shugaba. Shekara 10 yayi, shekara 10 shine khalifa a Makka. To har mulki ya dawo hannun Abdulmalik ibn Marwan, duk dai shi wannan Abdullahi ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu yana nan. To a zamaninsa ne da aka turo Hajjaj ibn Yusuf, shi ma ya zo yaƙi da shi Abdullahi ibn Zubair a Makka, har aka yi majajjawa, aka kai harbi a ɗakin Ka'aba zamanin Hajjaj. Wannan har ya kai dai sai da ya kashe Abdullahi ibn Zubair, wanda kuma ɗan gidan Asma'u bintu Abi Bakr ne shi Abdullahi ibn Zubair. Asma'u yar Abi Bakr ita ce matar Az-Zubair ibn al-Awwam, to ita ta haifi Abdullahi ɗan Az-Zubair. Duk dai wannan ka karanta tarihi, wannan fitintunin da suka auku na shugabanci duk zaka ji su. To dan tunawa musulmi cewa an hana tura a yi yaƙi a Maka, shine shi wannan sahabi da ya ji wannan magana daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji da kunnensa, shine yake hakaito wannan shugaba ƙarƙashin Yazidu a lokacin shi kuma yana Madina, shine sarki a Madina. Ana fahimta? Ma'ana zai faɗakar da shi cewa ga hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana zuwa Maka a yaƙi. Yace an uhaddithaka qawlan qama bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-ghada min al-fath fasami'athu udhunaya. Wannan hadithin kunnuwa na guda biyu sun ji, ji raɗau. Wa wa'ahu qalbi, kuma zuciyata ta kiyaye abin da aka faɗi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, babu wahami. Wa absarathu aynaya, kuma idanuna suna kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya faɗi wannan magana. Hina takallama bihi, yayin da ya furuci da wannan magana, ya faɗi wannan magana da za mu ci. Wannan yana akkada maka, yana ƙarfafa maka lalle wannan sahabi ya ji magana nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan yana nuna maka muhimmancin yadda aka ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za a faɗi wannan, wannan ya nuna maka an kiyaye lafazin, an riƙe sosai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, babu wahami, babu rikici a ciki. Annahu hamidallah, to ga yadda zancen ya zo, cewa Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam hamidallah wa athna alaihi, ya gode ma Allah, ya yaba wa Allah. Thumma qala, sannan ya ce, inna makkata harramaha Allah ta'ala, lalle ita Makka, wannan gari na Makka, to Allah ya haramta ta, ma'ana ya hana yaƙi, ya hana zalunci a cikinta. Shi yasa in mutum ya je Makka ya yi laifi, riɓanya masa ake yi. Gara mutum ya zauna a garinsu ya ta'adinsa, da ya ɗebi ƙazance-ƙazancen garinsu ya je kai can, da sace-sace da sauransu. Allah dai sauƙi. Ɗan adam taurin zuciyarsa wato ya yawaita, hatta kai a zamanin yanzu da ake ciki a samu waɗanda yake za su je su yi ɓarna iri-iri, wani zinama, zinace-zinace, wani a ɗauke shi a biya masa kuɗin jirgi ya je yankan aljihu a ɗakin Ka'aba, ana zagayawa yana labbaik Allahumma labbaik, yana hararen aljihun mutane da kwagirinsu, yana yankewa, yana cusawa, yana labbaika, kuma biyansa aka yi ya je wannan abun. Wannan yana nuna maka tsaurin zuciya da taurin kai da nisa da karatu da nisa daga girmama abin da Allah ya girmama shi. Kowa ya ji wannan ayoyin da muka karanta ɗazu ya san ba zancen banza ba ne, ayoyi ne na Alƙur'ani, kuma Allah ne yake fifita wannan wuri, yake girmama shi. Ko baban mutum aka ce yana son abu, ya kamata a ce saboda girmama baban nan da jin kunyar cewa in baba ya ji labari ka je ka ɓata masa gona, Ai ba zai ji daɗi ba. Mutum ya kiyaye, ko ba haka ba? Uba kenan da ya haifi mutum, to ballantana mahalicci da ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza. To shine nan yake faɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna makkata harramaha Allah ta'ala, lalle Maka Allah ya haramta ta, ya sa ta mai alfarma, mai daraja, an haramta laifuffuka waɗannan a ciki, musamman zub da jini. Walam yuharrimha nasu, ba mutane ne suka mai da ita harami ba. To kuji nan zaka fahimci zancen. Ba mutane ne suka yi ittifaki suka ce mu mai da garin nan mai alfarma mai daraja ba, Allah ne ya zaɓi wannan gari ya ce a mai da shi mai alfarma mai daraja. Haka duk wanda ya keta haddinsa to ya keta haddin Allah. Fala ya hillu, wannan fa duk a hadithin ne da Khuwailid ibn Amrin al-Khuzai radiyallahu anhu ya ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nanatawa. Yace fala ya hillu limri'in, don haka bai halatta ba ga mutum wanda yake yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana mai imani da Allah, yana mai imani da ranar ƙarshe, an yasfika biha daman, ya zub da jini, biha ai bi makkata, a garin Makka, ya ɗau takobi ya sari wani ya kashe shi. Allah Maɗaukaki ya haramta wannan abu. Duk mutumin da yake ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to an haramta masa wannan. Wala ya'dida biha shajaratan, wala ya'did ai wala yaqta, kada kuma ya yanki wata bishiya a garin Makka. Hatta bishiya an tsare. Nan ana nufin bishiya wadda take ta asali da ta fito da kanta, banda bishiyoyin fulawoyi da aka yi na ado, za a iya yanke su wannan saboda ma ɗan adam ne ya sa kayansa. Amma bishiya ta asali da ta fito, in ba dan wani aiki da za a yi ba, to a batta haka, kar a taɓa. Yau, amma za a yi aiki saboda maslahar al'umma, kamar expansion na masallaci da buɗe ɗashi, dan an rusa bishiya domin a gyara, wannan baya cikin abun, saboda maslahar masallaci ce. Sayyidina Umar yana cewa idan da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai Adan, Adan, garin Adan kuma a Yemen yake. Wannan ya nuna idan buɗaɗa masallaci ya zo zai iya kaiwa har irin wannan faɗin, saboda maslahar a samu inda za a yi sallah. To sannan ce fa in ahadun tarakhasa bi qitali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idan wani mutum ya zo maka ya ce yana neman rangwame a bashi dama ya yi yaƙi a Makka, saboda ai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi yaƙi a Makka, ya shigo Makka ya ci nasara a kanta ranar fatuhu Makka, an gane? Faƙulu, to ku ce inna Allah qad azina li rasulihi, Allah ne bai wa manzansa izini, wa lam ya'zan lakum, ku ko Allah bai ba ku izini ba. Wannan duk fa a cikin hadisin manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam, ba maganar sahabin ba. Wa inna ma udhina li, ka gani ko? Ni kuma an halatta mini ne, an bani izini sa'atan minan nahari, wani lokaci kawai a yini guda, a na wani a yini, shine yinin a yawmal fathi. Wa qad adat hurmatuha al-yawm, kuma wannan alfarmar da darajar ta Makka ta dawo yau. Kun ga dama yaushe ya faɗa? Alghada min al-fatihi, ko ma'ana washe garin yawmal fatihi, ma'ana kamar jiya an shigo Makka an ci ta da yaƙi, kuma dama ba ma yaƙin aka yi ba, sallama wa mutane da yawa suka yi, suka miƙa wuya. Yau shi yasa malamai sun yi saɓani, shin Makka an karɓe ta ne an watan da tsanani, ma'ana da yaƙi, ko kuwa silman? Da saɓanin malamai akan wannan, saboda an yi shirin yaƙin, an shigo ta da shirin yaƙi, amma kuma ba a yi yaƙin ba saboda mutane sun sallama. An fahimci abin? Yawwa. To amma ai tun da dai an shigo ta da shirin yaƙi, ai kun ga wannan alfarmar an baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izinin keta ta a wannan ranar ne. Da babu wannan izinin, shi ma ba zai shigo maka da shirin yaƙin ba.
Ko da ba a yi yaƙin ba. An fahimci zancen? To yanzu zancen da ake dama shine shigowa da shirin a yi yaƙi. To an haramta wa wani ya shiga Makka da shirin ya yaƙi mutane a cikinta. Shi yasa ba fitina mummuna irin waɗanda suke ƙoƙarin su tada hankali a garin Makka saboda wasu lamura na siyasa. Lokacin da shugabanni suke bayyana cewa wannan abun bai halatta ba, wasu zai su ɗauki wannan abun kamar wata siyasa ce. Duk musulmi bai halatta ya goyi bayan wani mutum ya je ya tada hankalin al'umma a Makka ba. In ba ku manta ba, abin da ya faru 1986 zamanin Khomeini, da ya ɗauki nauyin wasu mutane su je da bama-bamai a tada hankali a garin Makka. Wajen rikici da su da fada da su, sai da aka kashe mutum sama da 400 a Makka 1986. Wanda suke da wayo lokacin duk sun sani, sun karanta me ya faru da Iran ta kai ta ɗauki nauyi, kuma aka kama mutanen, suka tabbatar da kansu cewa sun zo ne da mamamai. Allah ne saboda tsarewarsa ya sa aka tsare tun a Jidda, aka kakkama su duk, aka dakatar da mutanen Iran, ba a bari sun karasa ba. Da Allah ne kawai ya san me zai faru. To amma tun da tsaro ne kuma daga Allah, to Allah ya dakatar. Kuma wannan ba shine na ƙarshe ba, daga baya ma an ci gaba da samu har zuwa yanzu. Kuna gani dai ba a fasa ba. Iran ɗin nan ita ce ta goyi bayan 'yan Shi'a, 'yan Houthiyun a ƙasar Yaman. Har yau ba su daina ba. Za ka ji lokaci-lokaci sun harbo wani missile kuma ya doso Makka, wanda dama can su kullum suna faɗi har zuwa yanzu. Sun je dama sun yi wata ka'abar, tsarin irin Ka'aba sun yi ta a Karbala, kuma dama sun ce Karbala ta fi Maka daraja. Duk sun yi ruwaito riwayoyi, har ƙasar Karbala tana faɗa ga Maka cewa ki rufa min baki, ba dan ni ba da ba da ma Allah bai ɗaga ki ba ma gaba ɗaya. Wai ƙasar Karbala take gaya wa Makka. Duk a bakin a ruwayoyin 'yan Shi'a yana nan a cikin littafansu. Haka magana ce ta ba iya magana siyasa ba ce, magana ce dama kullum kamar da muke ambatawa, manufar Shi'a shine yaƙar musuluncin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kuma a zamanin Shi'a Qaramita, a zamaninsu ne aka sami Abu Suleiman Jannabi, shugabansu, da ya je kashe mutane a ɗakin Ka'aba. A ɗakin ya zauna a bakin ɗakin Ka'abar har yana cewa aina tsairul ababil, wa in an isa a turo masa a tsairul ababil ɗin, yadda aka yi na alamtara kaifa, yasa aka kashe mutane. To shi ne har Ibn Taymiyya da yake tattauna wannan abun a Minhajis Sunna yake cewa kada wannan ya rikita kaka ce ya za a yi a samu Makka ta shiga ƙarƙashin wani wanda ba musulmi ba. Ai wannan mai da'awar musulunci ne, amma wanda da yake an san shi ba Yahude ko ba Nasare, to bai taɓa samun wannan damar ba. Kun ga wancan Abrahata a lokacin, ai a madadin wani shugaba Kirista a Yaman lokacin ya zo a zamanin haihuwar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shekarar giwaye, kowa ya karanta asira. Kaga wannan shi ma Allah ya hana shi. Amma mai da'awar musulunci in ya niyyar wannan, ta yiwu ya zo ya yi barna. An fahimta? Yawwa. To wannan lokacin duk an same shi. Ku duba fa, mutanen sai da suka balle Alhajar al-Aswad suka tafi da shi ƙasarsu Alhajar, inda ake cewa abin nan Bahrain da ɓangaren Al-Ahsa na Saudi Arabia yanzu. Lokacin nan ne headquarters su ta mulki. Shekara 17 Hajar al-Aswad baya jikin ɗakin Ka'aba. Duk wanda ya haji a lokacin to bai taɓa Alhajar al-Aswad ba. Sai daga baya a shekara ta ina jin 300 ko da 22 ne aka dawo da shi. Na manta dai lissafin shekaru. Mun sha faɗar wannan dai a cikin tambihi da faɗakarwa a darussan da suke da alaƙa da harkar Shi'a. Allah ya tsare mu. Allah muke roƙo kullum ya ƙara tsare wannan wuri. To mu ƙarasa, yake cewa wa qad adat hurmatu hal yau, a yau ɗin nan, in ji Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce alfarmar wannan gari ta sake dawowa ka hurmati bil amsi, kamar yadda take a jiya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka halatta wa jiya, to kuma jiya ta wuce. Don haka daga yau har kiyama ta tashi ba a halatta wa wani ya zo ya kashe al'umma a garin Makka ba. Yace falyuballighi shahidul ghaiba, wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan.
To wannan mutumi Abu Shuraihin radiyallahu ta'ala anhu, shi ya ji wannan da kunnansa, shi ne ya gaya. To a lokacin shi ne ya amfani da wannan dama ya gaya wa shi wannan sarki na Madina a lokacin, ya ce ga fa abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga kuma irin yadda ya masa, kamar yadda za mu zo mu ji a cikin sharhin, da yadda ya bi wa shi shugaban da magana da tausasawa, har Malam Ibnu Daqiq sai da ya kawo wannan a matsayin darasi, za mu zo mu tattauna a kansa insha Allah ta'ala. Amma ya yi dai nasihar cewa bai kamata a tura waɗannan sojoji ba. Kun ga a cikin nassin wannan hadithi a Bukhari da Muslim ai babu wannan kissar da na gaya muku. Ta zo a riwayar Imam Ahmad bin Hanbal, ya ambata ta hanyar Ibn Ishaq daga Sa'id al-Maqburi, shi kuma ya ruwaito daga Abu Shuraihin, shi yake ba da wannan labari. Ya ce bayan ya sami shugaban ya gaya masa, to ya zo kuma majalisar 'yan uwansa, ma'ana 'yan ƙabilarsa, suna zaune kamar ka ce a duriya ko a majalisa kamar da kuke cewa yanzu. Yau a majalisar su yake ba su labari, ya ce wannan shine abin da ya faru. Wannan ziyada ita ce take bayyana cewa lamma ba'atha Amr ibn Sa'id ila Makkata ba'athahu li ghazwi Ibn Zubair atahu Abu Shuraihin. Abu Shuraihin ya zo masa, fakallamahu, ya yi masa magana, wa akhbarahu bima sami'a min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya bashi labarin abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce thumma kharaja ila nadi qaumihi, sannan sai ya tafi majalisar da 'yan uwansa 'yan kabilarsa sukan zauna, fajalasa fihi, ko jama'arsa dai mutanen da suka saba zama da su, ya je ya zauna. Ya ce faƙumtu ilaihi, Sa'id al-Maqburi shine yake cewa sai na tashi na je wurinsa, fajalastu ma'ahu, na zauna tare da shi, fahaddatha qaumahu, to a lokacin na ji yana ba da labari ga mutanensa. Kun ga a wannan riwayar shi Sa'idun al-Maqburi shi ma yana ba da labarin yadda ya ji daga wannan sahabi Khuwailid ibn Amr, har ya ce qultu lahu ya hadha, ya ce yana ba da labari, in ji shi Khuwailid yake ba da labarin abin da ya gaya wa amirin shi wa kenan, Amr ibn Sa'id ibn al-As, shugaban Madina. Yace qultu lahu ya hadha, ya kai wannan, inna kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hina ftataha Makkata, yayin da ya buɗe Makka, ma'ana Makka ta dawo ƙarƙashin musulunci. Falamma kana al-ghad, yayin da gari ya waye, ma'ana washe gari, yawmul fathi, ma'ana washe garin yawmul fathi, adat Khuza'atu ala rajulin, abin da ya faru shine kabilan Khuza'a sun kai hari ga wani mutum min Huzail, daga kabilan Huzail, faqataluhu, suka kashe shi, wa huwa mushrikun, alhali mushriki ne. Tunda kuma Makka ta riga ta koma me garin musulunci, ta zama amintaccen gari. To washe gari bayan an yi wannan fathu Makkan, sai mutanen kabilan Khuza'a suka yaƙi wani ko suka kashe wani daga cikin kabilan Huzail, suka kashe shi, gashi kuma mushriki ne. To duk da kun ga saboda mushriki, ma'ana wanda bai musulunta ba ma, amma a lokacin tun da dai an keta alfarmar Makka a cikin Makka, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam washe gari qama fina, ya miƙe a cikin mu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatiban, yana mai khutuba, sai ya faɗi wannan magana. Ku duba ku gani, ashe idan aka ce dama mutum dai a cikin garin Makka yake, to kowaye shi kar a taɓa shi. Duk da dai mun sani cewa an hana wanda ba musulmi ba kuma shiga Makka daga baya. Kun san bayan an yi fatuhu Makka, ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana mushrikai zama a Makka ba, ko? Kun fahimta? Ai sai da ya koma da aka shar'anta aikin haji a shekara ta 9, ya turo Sayidina Abubakar a matsayin shugaban haji, sannan kuma ya aiko Aliyu ya sanar da mushrikan Makka cewa alkawarin da aka yi da su to daga yau an ajiye shi, magana ta ƙare.
Kar a yi wani abu ku ce an karya alkawari. Don haka kuma aka baɗi cewa kada a samu wani mai shirka ya sake yin ɗawafi a ɗakin Ka'aba. To duk a wani lokacin aka yi. Sannan a shekara ta 10 shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da kansa ya yi aikin haji, aikin hajinsa guda ɗaya shine Hajjatul Wada. Daga shi kuma Allah ya ɗauke ransa a bayan wannan duniya. Wannan shine a dunkule abubuwan da suka faru. Wannan yana nuna mana dai ashe kenan Maka tana nan da alfarmarta, ko ba musulmi ba aka kashe a Maka, to an keta alfarmar Maka. Tunda a dalilin haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi har yi wannan khutba, kamar yadda yake a wannan riwaya ta al-Imam Ahmad bin Hanbal ta wannan hanya ta Sa'id al-Maqburi daga shi Abu Shuraihin Khuwailid ibn Amrin. Allah sa kun fahimci hadisin. Wannan shi shine a dunkule asalin hadisin da dalilin zuwansa da dalilin wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kafa hujjar da Abu Shuraihin yayi ya gaya wa sarkin Madina a zamanin Yazid cewa kar a je Maka a yaƙi Abdullahi ibn Zubair. Wannan shine dalilin hadisin. Sauran abin da ya shafi fiqhun hadisin da kuma mas'aloli na fa'idoji da za a samu cikin hadisin, Allah ya kai mu zaman mu na gaba za mu tattauna a kansu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi, Allah kuma ya taimaki addinin Musulunci, ya taimaki musulmi a ko'ina, Allah ya tsare jinin musulmi a ko'ina, Allah ya tsare Makka da garin Makka da ƙasar da Makkan ma take ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba su zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Duk abin tashin hankali Allah ya musu maganinsa, mu ma Allah ya mana maganin dukkan tashin hankali. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum, insha Allah. Wannan yana to tambaya ce dai akan sallah ko? Wannan ina tambaya menene hukuncin gaisawa bayan sallar asuba a cikin masallaci, wato musafa, har ka ji ana tambayar mutum ya girma ko ya haƙuri, shin hakan yana cikin gaisuwa ta sunna? Idan mutum baka haɗu da shi ba a yini, don kun gaisa a wannan a masallaci ba laifi ba ne. A me da ita sunna cewa duk sallah za a miƙa hannu dama da hagu a ta musafaha, wannan shine bid'a. An gane? Yau amma mutum ko ba ku haɗu ba, ko yau kuka fara haɗuwa, ko ya ɗan yi tafiya, ko an daɗe ba haɗu ba, ko kuma dai misali rabonku tun jiya dan an haɗu yau kuma an gaisa, ba matsala ba ne. Ai ba kowace sallah aka mai da shi sunna a gaisa ba, ba iya asuba ba, kowace sallah. Kada a ɗauki cewa sunna ce dan an yi sallah to kuma sai an yi ta musafaha an gaggaisa. Ka ɗauki wannan a bidi'a ne. Cewa Usman Dan Fodiyo ya faɗi wannan cewa a matsayin bidi'a, cewa kar a yi shi domin ba daidai ba ne, bai zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai haka suke koyo shi ba. Yawwa, amma in kawai haɗuwa ce ta sa aka haɗu, to kar kuma mutum ya haramta gaisawa a masallaci. Yawa, ya halatta a gaisa a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk bakin da ya karɓa, ina ya karɓe su? A masallaci ne, kuma an gaisa. Amma ɗaukar cewa duk sallah za a yi haka, to wannan shine yake ba daidai ba. Allah samu dace. Barakallahu fiik. Masha Allah. Wa alaikum salam. Mutumin da zai me? Ban ji ba. Eh. Ya, in yana nufin ba mu da ƙasar da ba inda za mu, ba mu da ƙasa wadda take tamu in ba wannan ƙasar ba, in ya faɗa in haka yake nufi ba matsala. Amma in yana nufin daraja a addini, kuma ba na jin shi ma mai faɗin hakan haka yake nufi. Yawwa, kar ka fassara masa haka ko? Yawwa, ba haka yake nufi ba. Yana nufin ba mu da wata ƙasa da ta kai Najeriya, ma'ana inda yanzu ko yaƙi ya tashi ba inda za a karɓe ka. Ko ba haka ba ne? Nan ne ƙasar ku. Can Saudi Arabia sai kana da biza ma sannan ka je. Yawwa, don haka mutum ka ji yana addu'a ce ya Allah ba mu da ƙasar da ta kai mana wannan ƙasa, inda ma'ana ba mu da wani gida in ba wannan ba, shine ma'ana. Don haka ya Allah ka yi mana maganin tashin hankali da damuwa da yake cikin wannan ƙasa tamu. Hakika wannan magana taka ta tuna min buƙatar tambihi. Kwanaki ma na yi wannan tambihin a wata huɗu ba ko?
San ƙasa, mutum ya so ƙasarsa fa ba laifi ba ne. Yauwa, kuma waɗannan abubuwa da suka zo wa mutane daga baya, wani ya ɗauka in yi wa ƙasarsa addu'a wai kamar ya yi wa kafirci addu'a. Wannan kuskuren fahimta ne. Ina za ka yanzu idan fitina ta faru a Najeriya? Ba wata ƙasa da za ta karɓe ka. Za ka wajibinmu ne mu haɗa kai mu nemi wannan ƙasar tamu ta zauna lafiya. Akwai wasu abubuwa da suka faru a 'yan shekarun baya, irin abubuwan da da'awar wasu irin su Ikhwan da makamantansu da suka zo suka sassawa mutane irin waɗannan abun, kyamar ƙasa da kyamar duk wani abu da yake da alaƙa da ita a matsayin ɗagutu ne, komai ɗagutu ne, wanda wannan tunanin shi ya haifar mana tunanin Boko Haram da sauransu. Dole ne ka so ƙasar ka, ai ba laifi kai ba. Yawwa, kuma wannan baya nufin cewa ka bauta wa ƙasa, ba haka ake nufi ba. Da haka dole da Allah mu fahimci wannan abubuwan yadda suke. A irin halin da muke ciki yanzu, in ba mu haɗa kanmu mun ma yi addu'a Allah taimaki sojojinmu akan waɗanda suke so kar mu zauna lafiyar nan ba, ina hankalinmu yake? Wani irin rashin hankali ne ka ce kana cikin ƙasa, kana zaune a cikinta, amma baka damu ba a ci gaba da tashin hankali? In ya zo kanka kuma ina za ka? Kuma tabbaci in aka bar abin haka zai zo kanka, da mahaifa da 'yan uwa da ƙannai da mata da kakanni, wanda duk wasu suna nan ba laifin komai suka yi ba. Wajibinmu ne mu ta addu'a Allah ya taimaki sojojin ƙasar nan. Karka ji kunyar yin addu'a ga sojoji, ba abun kunya ba ne. Sojojinmu da suke yaƙar da 'yan Boko Haram da 'yan IPOB da 'yan bandits nan, duk inda ake yaƙin wani wanda baya son wannan ƙasar, Allah ya taimaki sojoji a kai. Ka daina jin kunyar yin wannan addu'ar a ko'ina. In ba haka ba kenan ba ka son ka zauna lafiya kai ɗin. Tunda waye a cikin tashin hankalin yanzu? Mu ɗin ne. Wasu mutane ne suke ƙoƙarin su hana mu zama lafiya, kuma suna nan suna ta yi. Yanzu duk inda ake wannan tashin hankalin, ba gona ko ba noma, ba komai da ake, makarantu ba ibada. Makarantu yanzu a zo a yi ta bin bodin makarantu ana ta ɗauke yara. Da abin da 'yan Boko Haram suke yi shine wannan. To yanzu kuma su waɗannan wanda aikinsu neman kuɗi, in dai neman kuɗi ne haka, to ai ba buƙatar kuma a hana makarantu gudanuwa. Haka duka abin baya rasa alaƙa tsakanin wancan ɗin da wannan, cewa dai wannan ɓangaren namu kar a bar mu mai karatun nan, kar a bar mu mu zauna lafiya, kar mu kasuwanci, kar mu noma. Kuma bai kamata ba ko a ce kai ka kasa gane wannan cewa dabara ce ake dan kar ka zauna lafiya, wai addu'a ma a ce kana jin kunyar ka yi ta. Allah kyauta. Akwai rashin wayewa a cikin wannan abun, kuma akwai rashin fahimtar hatta addini, don addinin bai saba ko bai hana kai wa ƙasar ka addu'a ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana wannan ƙasa. Allah ya taimake mu kuma ya taimaki shugabanninmu akan maganin waɗannan abubuwa da ake ciki. 'Yan sanda da sojoji da waɗanda suke ma'aikatan tsaro marasa uniform da masu uniform, duk muna roƙon Allah ya taimake su. Allah kuma ya ba su haɗin kai wajen da coordination yadda za su a haɗa waɗannan abubuwa na yaƙin wannan abin da ake mana a ƙasar mu. Ko ina kuma wannan abu yake nema ya shiga, muna fata Allah maɗauki ba zai ba su dama su shiga ba. Allah ya ƙarfafi sojojin da dukkan ma'aikatan tsaro akan yaƙar wannan fitina. Allah kai mu lokacin da za a ce ta zama tarihi, muna cikin kwanciyar hankali. Barakallahu fikum.